Ba abun da ka yi wa mace ba ne zai sa ta tsaya a soyayya, ta so ka, ta aure ka, ta daraja ka, ta mutunta ka. Abun da ka yi wa kanka ne shine mace zai sa ta so ka. Wani zai sha mamaki, me nake nufi? Misali, za ka zamana cewa ka yi wa mace komai, kana ba ta kuɗi, kana yi mata duk wani abun alheri. Mamanta tana asibiti, ka je ka biya kuɗin asibiti, ka ba wa babanta jari, kuma ta rabu da kai. Ka ce, "Ah, to ai na mata kaza, na mata kaza, me yasa ta rabu da ita?" Ba saboda wannan ba ne mace za ta so ka. Ba saboda wannan ba ne mace za ta so ka. Saboda abin da ka yi wa kanka. A cikin saurayin wanda kuke neman mace, za ka ga kai ne ka fi kashe kuɗi, kai ne kake siya. In fact, duk datanta da take sawa kai kake biyan datan, kai kake mata komai, kai kake ba ta kuɗi. Ba ita ma, ƙawayenta kana musu alheri. Ba ita ma, iyayenta kana musu alheri. Maybe gidan da suke ma kai ka gina, kai ka siya filin. You understand? Mamanta tana asibiti, 'yan uwanta duk kai ka biya kuɗin asibiti, babanta kai bashi jari. Amma kuma duk da haka ba ta nuna maka soyayya, ba ta mutunta ka. Abin tunanin namiji shine, tunda na miki, ke ma ki nuna min, ki saka min da soyayya da girmamawa da mutuntawa da biyayya da duk abin da nake so da kuma abin da bana so ki bari. Shine tunanin namiji. Ita kuma tunanin mace ba haka ba ne. In fact, wanda ya cika yawan kyautatawa ma shi aka fi munanawa. Abin da ka yi wa kanka ne zai sa mace ta ringa damuwa da kai. Zan maka bayani me. Misali, ka siya mota, ka yi wa kanka ne ko? Ka sa kaya mai tsada, ka yi wa kanka ne. Ka yi gida mai kyau, ka yi wa kanka ne. Kana aiki a gu mai kyau, ka yi wa waye? Ka yi wa kanka ne. To wannan abubuwan da kake za ta ringa tunani a tunanin mace, gayen nan yana da mota. Tunda yana da mota zai iya ɗaukar ɗawainiya na in ya aure ni. Gayen nan yana kwalliya, yana da tsafta. Haka yara na ma za su fito kyawawa masu tsafta. You understand? Gayen nan yana aiki a gu mai kyau, zai karɓi kuɗi mai kyau. Idan ya aure ni zai iya ɗaukar ɗawainiya ni da yara na. Haka za ta dinga kallon ka. Gayen nan ya fi damuwa da aikin shi fiye da ni. Kai, gayen nan dole in so shi saboda yana damuwa da abu muhimmanci. Mutum ne wanda yake da focus akan abin da yake so. To ai dole in so shi, dole in bi shi. You understand? Ita kuma wanda kake yi mata, kana tunanin cewa za ta saka maka da alheri. Ita kuma ta tunanin cewa yanzu na samu wannan gayen, yana min, ya yi focusing ɗina, you understand, ya dame ni, yana nuna min soyayya sosai, yana min duk abin da nake so. To me nake buƙata kuma a gun shi? Na riga da na same shi. You understand? Na same shi. Wannan duk wannan na riga da na same shi kuma bana buƙatan wani abu. To wanda ya zo shi yake wa kansa nan, to za ta fi damuwa because idan ka damu da kanka, you understand, fiye da ka damu da ita, to ita kuma za ta damu da kai. Idan ka damu da ita fiye da ka damu da kanka, ita kuma za ta damu da wanda ya damu da kansa fiye da wanda yake damu da shi. Haka mace take. Sai wanda yake da female search. A cikin takarduna duk akwai. Ina da takardu guda bakwai yanda ake fahimtar mace. You understand? Sirrin mallakan mace, soyayyan tazara, soyayyar aure, inda ake dawo da tsohuwar budurwar da kuka samu matsala da ita. Duka a cikin littafi na akwai. Dokokin soyayya, yanda ake samun kwarjini, gwarzo namiji. Duka a cikin littafi na akwai, yana yi wannan bayani. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina.